Wani mummunan harin 'yan bindiga ya yi sanadiyar kisan wasu matafiya guda 42 a yankin jihar Sokoto. Rahotanni dai sun ce matafiyan dai suna kan hanyar su ne zuwa wasu sassa domin kaucewa matsalar tsaro da ta addabi yankunan su, yayin da 'yan bindigar suka far masu kuma suka buɗe wuta a kansu. Wani wanda ya shaida lamarin ya tabbatar da cewa lamarin ya auku ne dai a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe. Kuma bakwai daga ciki matafiyan ne kawai suka tsira, inda yanzu haka suke kwance a cikin asibiti suna karɓar magunguna. Lamarin dai ya faru ne a wani ƙauye mai suna Teke a yankin Gidan Bawa na ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda 'yan bindigan suka buɗe musu wuta, wanda hakan ne sanadiyar mutuwar motar, kuma a nan take motar ta kama da wuta. Jihar Sokoto dai a halin yanzu na ɗaya daga cikin yankunan arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ma a yankin Sabon Birni da ke jihar Sokoto da kuma yankin ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara, wanda ko a makon da ya gabata 'yan bindigar sun shafe kwanaki suna cin karensu babu babbaka a hanyar Shinkafi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da mahukunta ke ikirarin cewa suna ɗaukar matakai na daƙile tsaro a wannan ayyuka na ta'addanci da ake fama da shi a yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Sai dai kuma hakan abubuwan da suke faruwa suna ƙaryata maganganun da shugabannin wajejen suke yi na cewa suna kawo matsalar tsaro. Wasu mazauna yankunan suna cewa inda a ce abubuwan yana shafan manya-manyan nan, to abubuwan fa da yanzu an kawo ƙarshen su, amma da yake ba su abin yake shafa ba, amma fa sun yi shiru da bakin su. Ba sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.